Wasu malamai suna cewa masabar Hanabila aslan laysat maslahatan mabniyatan buniyat ala ususil fiqhiyyati, wa innama hiya buniyat ala al-ususi an-nususiyyati wal ahadithiyyati annabawiyyati sahiha. Asali masabar Ahmad bin Hanbal ba masaba fiqhiyya bace. Kun fahimta? Sai wani malami ya zo bayan shi Imam Ahmad, shi ne ya fara mai da mashabar mashaba fikiya. Na manta sunan malami. Sai daga baya aka samu Ibn Rajab Alhambali, shi ma ya yi littafi fikhi kuma ƙarƙashin mashabar Hambaliya. Sai daga baya aka samu Shekul Islam Ibn Taymiyya, shi ma a cikin mashabar sai ya gina fatawi nashi fikiya. Mafhum? Ka kenan taɗawur ne ya mai da mashabar Hanabila mashaba fikiya. Asalinta su suna tafiya ne kan doron zahiri kawai. Mafhum? To amma da aka samu jigajigan malamai wanda suka goge cikin masail fikiya, to sai zama an mai da ita mashaba mustaqilla fikiya. Yau da gobe ne ya mai da ita mashaba fikiya. Shi yasa zaka samu mafiya yawa, musamman al-qudama, wato magabata a cikin can baya-baya, ba su da yawan to fatawa fikiya. Don za ka duba Imam Ahmad, ba dole ba ne ka samu ya kafa hujjarsa da masaba fikiya, matsala fikiya. Duk abin da ya ɗauko, da yake Allah ya mishi baiwa na wadata nassi da zahiri, kawai zai jefo sai ce dalili na kan wannan nassi, dalili na kan wannan kaza ne, dalili na kan wannan kaza ne. Har suka ce ma shi yana kyamar ya zama na mutum wato yana istinbati bayan ga nususu kaca-kaca. Su kuma malamansa suka ce eh, da ɗaliban malamansa suka ce eh, amma duk da haka dai abin da ya ƙaurar da kai kenan daga gun Ibnul Mahdi da Yahya bin Sa'id al-Qattan, ka ƙaurace musu ka cokan ka dawo gun Imam Shafi saboda wayannan abubuwa ne. Ko kuma manta ya faɗa a darasin mu na satin da ya wuce. Na'am, abin da yasa ya bar Yahya al-Qattan, ya bar Ibn al-Mahdi Abdurrahman, dalilin samun wato masail fikiya ne a cikin nassi. Sai ka ce to wannan maganan ƙaga Imam Ahmad aka ita. Ko kun gane cewa a dinga yin abin nan hujja da zahirin ko kuma nassi kawai, wannan ƙaga mai aka yi, domin shi kam ga abin da ya faɗa, ga istifadan da ya samu. Don za a iya ƙaga mutum din kuma. To mu je.